DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masauraran mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na gidan rediyon DW na Ji Ka Ƙaru, mai bayani akan ilimin fasahar zamani mai suna Masu Kaifin Basira. Wannan sabon shirin yana duba ne ga basirar kwamfuta da yadda wannan fasahar take tasiri wajen samar da sababbin hanyoyi na yin abubuwa. A wancan kashin da ya gabata, da alama aikin ceto akan mummunar girgizar ƙasar da ta faru yana tafiyar hawainiya, kuma haƙurin Rabiu yana neman ƙarewa. Hukumomi kuma suna riƙe da bayanai game da waɗanda ta yiwu suna raye da abin da suke yi don ceto su. Lalle ya kamata ya yi wani abu. Ya tabbatar akwai wata hanyar da za a bi na taimakawa. Amma ta yaya? Bar mu saurare shi a wannan kashin na bakwai mai taken Ya ku masu ƙarancin ilimi.
Tun da gashi sun yi kwana 5 a wajen aikin ceton ba tare da sun ceto wani da rai ba, sai kyaftin ɗin da ke kula da aikin ya mayar da manufar aikin nasu daga ceton rayayyu zuwa ga fito da gawarwaki. To amma fa Rabi'u har yanzu bai fidda ran cewa Samira na da rai ba. Shi da 'yan uwan wasu duk sun ƙi yarda da wannan matsayar da ma'aikatan ceton suka ɗauka.
Mala, akwai aiki kawai, yalla bai, ya kamata mu ajiye maganan abubuwan nan mu huta, sai mu zo mu yi.
Wai kai malam, me kuke nufi da sauya manufar aikin ku na ceto da kuke yi ne? Wai ba kwa ganin kuna jefa rayuwar wasu a cikin haɗari ne eh?
Kai samari, wannan shine gargaɗin da zama ka na ƙarshe. Ka rufe mana baki ka bar mu mai aikin mu mana, ya dai?
Yi haƙuri kaftin, ina yaba ƙoƙarin ku, amma kai da mutanenka kamar ba ku san me kuke yi ba. Ina faɗa maka fa, akwai mutane da ba su mutu ba a wannan gurin har yanzu ina ji a jikina.
Kwana 5
Ni ma ina cikin magana da ɗana sai na ji kawai wayar kawai ta katse.
Kin san Allah ya kamata mu shiga ne mu je mu bincika akwai masu rai a wannan.
Ka gani ko? Ka ba wa mutanen nan dama.
Eh, kaga Rabiu, Rabiu kake ko? Na san ka damu da budurwar nan taka, amma ina yin wannan aikin tun kafin ka yi wayo. Don haka ina sake roƙonka cikin mutunci. Ka bar mu mu yi aikin mu. Ka bar mu mu yi aikin mu, Rabiu.
Wannan aikin? Wannan aiki kake yi? Kai da mutanen ka ɓata lokaci kawai kuke yi.
Ka ji yaron nan ko?
Kwanan mu fa 5 a gurin nan. Amma ba abin da muke gani sai kuna aiki tukuru amma mara amfani. Yanzu gashi nan mutanen ka duk sun gaji sai kwanciya suke yi. Suna ta cika cikinsu da fanke da aka siya da kuɗaɗen mu na haraji da muke biya. Eh?
To ya ishe ka Rabiu, wallahi tallahi ya ishe ka. Ba zan tsaya na zuba maka ido kana ciwa tawaga ta mutunci ba. Daga yanzu kai da sauran jama'a na haramta muku kutsowa cikin wannan wurin aikin namu. Sergeant, ka tabbatar da cewa waɗannan mutanen ba su zo kusa da mu ba na nisan mita 200.
An gama. A lala kuma matsa, matsa ba. Lala kuma matsa.
Ku fita da su da gurin nan. Ku ba mu wuri mai aiki.
Hajiya matsa, Hajiya ki matsa. Allah ku matsa. Allah ku matsa jama'a, ku matsa.
Ku matsa baya. Ku ba mu wuri mai aiki. Haba.
Ka matsa na ce.
Rabiu ya yi imanin cewa har yanzu Samira na nan da ranta kuma tana buƙatar taimakonsa. Idan har wani zai iya taimako, to Rabi'u shi ne zai iya. Sai kawai ya yanke hukuncin ya yi gaban kansa. Dole ne ya yi wani abun don ganin ya nemo wannan yarinyar.
Wannan salilan mutumin banza ne wallahi. Sai na karya masa wuya.
Me zai hana su ba wa al'umma dama su taimaka? Yanzu sun mayar da abin gano gawarwaki kuma.
Ba mamaki wannan kaftin ɗin yana da gaskiya. Mutanen da ba su da horo akan aikin ba wai kawai jefa rayuwar wanda ta yi su tsira ba ne, za ma su iya jiwa kansu ciwo.
Ni babu abin da ya dame ni. Dole ne mu yi wani abu, babu sauran jira. Dole na yi wani abu. Ba za ta yiwu na zauna na zuba ido Samira ta mutu ba.
Amma me za mu iya yi? Kana jin dai abin da kaftin ya ce, ya ma haramta mana zuwa kusa da wajen.
Ina ma a ce za mu iya gano halin da ake ciki a can. Ina ma za mu iya ganin abin da yake faruwa daga ciki. Ina ma zan iya tura kyamara ciki, da na taimaka mata.
Kyamara kuma? Ta yaya kyamara za ta taimaka?
Ganin abin da yake faruwa a ƙarƙashin ɓaraguzan zai sa a gano ko har yanzu akwai sauran masu rai ko babu.
Amma ai wannan ba zai yiwu ba.
Wataƙila. Amma zan iya ƙirƙirar wani abu. Wani abu mai basira da zai iya shiga ciki.
Me kake nufi? Kamar mutum-mutumi?
Ba mutum-mutumi kawai ba. Mutum-mutumi mai irin wani 'yanci. Akwai bambanci.
Wani iri?
Wani irin me?
Bambanci.
Wasu mutum-mutumin suna da basira, wasu kuma ba su da ita.
Ka fa san Rabi'u, kai za ka iya fahimtar wannan. Amma mu da ba mu saba da harkan fasaha ba, ai sai ka yi mana bayani.
To, wato abin da nake nufi shine mutum-mutumi masu basira su ne waɗanda aka sa musu basirar kwamfuta, wanda za ta taimaka musu su fahimci bayanai, su kuma yanke hukuncin da ya kamata su yi, ba kamar waɗanda ba su da basira ba, da sai an ba su umarni ko kuma an juya su ba.
Da kyau, na gode. Wannan shine cikakken bayani. To, wannan shine abin da kake son yi don ka ceto Samira? Wannan mutum mutumin mai basira?
Eh to, ina jin ya kamata ya zama yana da siffofin biyu. Ina jin zan iya ƙirƙirar wani abu, kamar mutum-mutumin da za mu iya ba wa umarni daga nesa, amma ya zama zai iya amfani da 'yancin da yake da shi ya lalubo ta.
Kana nufin kamar jirgin sama mara matuƙi?
Eh to, kamar shi ɗin.
Amma ta yaya za mu iya kai ga wajen da abin ya faru ba tare da an gan mu ba?
To tunanin shi ne abin ya kasance ƙarami, wani abu kamar ɗan maɓalli, ya dinga rarrafawa yana ɗauke da kyamara da za ta dinga turo mana hotuna ta wayoyinmu ko wani abu kamar haka. Ta haka za mu iya nuna masa yadda zai shiga cikin ɓaraguzan ba tare da an gane ba.
Ba zai yiwu ba. Ba na jin mutum-mutumi zai iya yin haka ba tare da taimakon mutum ba.
Ki da Allah ki dakata da ƙaramin saninki. Akwai irin waɗannan mutum-mutumin da dama. Kuma ma, na san abin da zan yi.
Zainab da Gaje da kuma Rabi'u suna kwakwance akan wani tudu wanda ke da ciyawa kusa da wajen da ibtila'in nan ya faru. Suna kwance wato suna jira. Wannan mutum-mutumin da Rabi'u ya yi ba wai kawai zai zama kamar idanunsa ne a cikin ɓaraguzan ba. Zai iya taimaka musu su yi aikin ceto in ya zama dole ta hanyar nuna musu inda waɗanda suka ji raunin suke. Abin da Rabi'u zai yi kawai shine ya cuna shi, ya ja goron numfashi, lokaci ya yi.
Amma yanzu me za mu iya yi?
Za mu nuna masa hanyar da zai shiga cikin ɓaraguzan ne ta amfani da na'urar saitawa, sai kuma mu sa shi ya nemo Samira ta hanyar nemo wata alama daga wayarta. Kun gane?
Eh.
Allah dai sa ta cika wayarta da caji kafin faruwar girgizar ƙasar.
Amma ai wayar a kashe take, yanzu nan muka gwada kira kuma ya ƙi shiga.
Wannan ba yana nufin lalle a kashe take ba. Za ta iya yiwuwa tana can ƙasan ɓaraguzan ne ta yadda sabis ba zai kai wurin ba.
To na gane, wato idan tana can ƙarƙashi, shi mutum mutumin zai iya kamo sabis ɗin kenan da kansa.
Haka ne, amma akwai wasu hanyoyi guda biyu da na ƙara wa mutum mutumin. Wannan ƙaramin idon kyamarar shine kamar idonsa. Kyamara ce wadda za ta ringa turo mana hotuna kai tsaye muna nan, kun gane?
Amma ta yaya zai turo mana hotuna muna nan?
Ta wannan wayar mana.
Ab, yayi.
Za mu yi amfani da wannan wayar wajen saita mutum mutumin.
Amma ciki ba zai zama da duhu sosai ba, ta yadda za a kasa ganin komai?
Shi yasa yake da wannan cocila ɗin da ya shiga ciki zai kunna ta.
Ka tabbata zai iya motsawa?
Hanya ɗaya ce za mu gano hakan. Bari mu tura shi ciki kawai.
Kai, yana aiki kuwa.
La, ai kuwa.
Yana aiki sosai.
Shh! Allah ku yi wa mutane shiru. Kun san dai bai kamata a ce muna kusa da inda abin ya faru ba ko?
Ya haƙuri.
Haba.
La, ka gani kamar a mafarki. Gashi yana aiki? Lalle kanka na ja Rabi'u. To kunna fitilar mana.
A'a, ba yanzu ba. Zan kunna da ya isa wajen baraguzan. Idan na kunna yanzu wancan kaftin Salelan yana iya gano shi.
Kada ka damu, sai ka yi wannan kasadar. Ba abin da za mu iya ganowa ba fitilar.
To.
Ikon Allah, ana iya ganin hotunan sarai daga can, kamar muna wajen.
Dakata, dakata. Menene wancan?
Me?
A ina?
Koma baya, koma baya.
To, bari na mayar da shi baya. Ab, ba ma sai na mayar da shi baya ba. Ya gano motsi ne shine yake koma baya da kansa.
Da gaske?
Eh, wannan shi nake nufi da mai ‘yanci.
Kalli can, kalli can.
Hannun mutum ne binne a cikin ɓaraguzan.
Amma duba fa, ya motsa, yana da rai, koma wane ne?
A cikin wannan hali na sa rai muka kawo ƙarshen kashin shirin na yau. Wannan sabon abin da Rabiu ya ƙirƙira har ya fara nuna ci gaba, ya gano wani da rai. Ko za a ceto mutumin? Ko yaya kaftin zai yi in ya gano cewa Rabiu da 'yan uwansa sun saba wa dokar ƙasa, sun yi ƙotse? Ku biyo mu cikin kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin nan kuna iya tattaunawa da mu akan wannan batu da ma waɗanda suka gabata a shafinmu na sada zumunta na Facebook. Daga nan sashin Hausa nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.